Da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu Ramadan madrasatul akhlaq. Ramadan makaranta ce ta koyon tarbiyya. In mun kira shi haka, koyon kyawawan halaye. To, ya za a ce musu, ba yanzu ne za a kawo a ce hali kaza na da kyau ba, hali kaza na da kyau ba, hali kaza na da kyau ba, ba wannan ba. A'a, yadda mutum zai koyi halin a aikace. Ya bambanta, a ce muna da kyawawan halaye guda 50, za a jero su, akwai kaza, akwai kaza. A'a, nan ba shi ake magana ba, yadda ake aiki da kyakkyawan halin. Misalin a ce kunya. To shikenan, kunya hali ne mai kyau. To amma ya za a yi mu koye shi? Kusan Ramadana tana koyar da yadda mutum zai iya yin kunya. Azumi na koya wa mutum yadda zai zamo shi mai kunya ne. To a ce asali ba kunyan aka zo za a koya maka ba, yadda ake yin kunyan. Ramadan na koyar da takawa. Ainihin misalin takawa hali ne mai kyau. To amma Ramadan na nuna maka yadda in an yi kaza shine takawa. Yin takawan in kai kaza, azumin kansa yana koyawa mutum takawan. To, Allahu alamu, ga darasi. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakonsa. Muna roƙon gafararsa. Muna neman ainihin Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri da kuma munana sakamakon munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryatar ba mai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba mahalukin da zai iya shiryatar da shi. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi, da sauran manzanni da annabawa, ko da sauran annabawa da manzanni. Allah, muna roƙonka ka daɗa yadda kan sahabbai gaba ɗaya, da waɗanda suka ga waɗannan sahabbai, tabi'ai kenan, da waɗanda suka ga waɗanda suka ga waɗannan sahabbai, da kyautatawa har zuwa dai ranar alƙiyama. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda na ce a gurguje, tabbas Ramadana makaranta ce ta koyar da halaye, yadda mutum zai goge a aikace akan halaye na musulunci. Dama ka karanta su da dama, ka san su da dama, kana aikata da dama, to amma an Ramadana ta zo, kamar irin abun nan ne a ce mun ba wa kanmu kwana 3 akan za mu iya rawani. To wannan mun ba wa kanmu kwana 30 yadda za mu iya kyawawan halaye. Kaga da nan, kada abin yi faɗi daga nan, ya kamata bayan Ramadana idan aka zo shagonka a ga lallai kayi Ramadana, kayi azumi. Ya kamata ɗalibin ilimi idan Ramadana ta wuce kana saduwa da shi zai ce, kai, wai a ina kai azumi ne wannan shekarar? Ba ƙibar ka za a kalla ba, ba ramar ka za a kalla ba, mu'amalarka ta canza. Wani kam tubarkalla Ramadan ɗin nan yau ya zama irin wani mutum daban. Wance kam masha Allahu, bayan Ramadan ɗin nan ta zama wani abu daban.
Da ga yadda take, wannan shi ke nuna eh lalle akwai alamomi azuminka ko ya karɓu ne. Da ka tsaya ka tsaya ka goge akan wa'annan halayen. Ramadana majma'ul makarimi, wata mahaɗa ne na kyawawan halaye, huwa multaqal mafada'ili. To sai dai lamarin afata adadin min as-sa'imina, illolin da daman masu azumi, maza da mata masu azumi, la yudrikuna hadhihi al-asrar. Tunda za a ce maka Ramadan an ga watan Shawwal ayi ihu. Ka san kuwa wannan azumi gaba ɗaya ashe Ramadan ɗinsu a hayaniya ya ƙare. Allah dai ya kiyaye kada ya auku a masallatai wurin itikafi. Madalan a ce yau an ga wata, kabbarbari. Kabbarbari, idan ma tunaninka bai kai nesa da ka iya yin kuka ba, to ya kamata ko a baki da ƙarfin tsiya ka danna shaɗan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan akwai ɗan alama Ramadanan ka ta yi kyau. Ko za ta yi kyau tukuna sai bayan Ramadana an same ka a ofis, aka same ka ka canza a ofis. Yadda aka san ka da, yanzu bana ikon Allah ka koma wani abu daban. Wane ya canza. Masu hankali suna cewa la'alla dai duk yadda aka yi Ramadanan nan ya je makaranta, ya je ƙarin koyo me yake da suna ilimi, kai ya koyo ɗin kuwa. Aw kada, walakin afatu adadin min al-musa'ibin annahu la yudrikuna hadhihi al-asrar. Kawai azumi yake, hankalin mutane yanzu na nan kan ɗinki. Yara kenan da mata. Tunanin dattawa yanzu ya za mu kwashe da sallan nan. Yi wa ‘ya'ya ɗinki, abincin da za a ci. Wani yanzu yana nan ya yi booking ɗin san da zai yanka. Ba laifi ne ba. Amma wannan booking ɗin yadda za ka kwashe goman nan ƙarshe gaba ɗaya. Wani ya yi booking ɗin zai kwashe wannan goman ƙarshen gaba ɗaya. To amma kuma sai ka ga shaiɗan ya biyo shi har inda ije ya tare inda ya booking ɗin zai kwashe goman nan gaba ɗaya. Abin ya ƙare masa da wani abu. Shine mai itikafi. Kaga mai itikafi duk tunaninsa da menene ɗinsa a son sa so samu ne ya manta duniya gaba ɗaya. Taraka duniya wa ma fiha. Saboda haka nan in ba don lalura za a ce kila shi ma dai ba lalura ne ba, da za ka gane da sai ya fi ma sauƙi ka ɗauki Ƙur'ani maimakon ka ɗauko waya ta Ƙur'ani. Ƙur'ani ba laifi ne ba wayan Ƙur'ani, domin mai iya control ɗin waya sai wani da wani. Tanda tana da wuyan sarrafawa. Ba ta da ƙarfi, ba ta da menene, abu ne mai sauƙi, amma a ce ka killace ta sai kaza. Ba shiga kira ba yadda za a shigo ma cikinta. Amrun shabihun bil mustahil. Wa in lam yakun mustahil mumkin, amma ya kama da mustahil. To ga daga nan shaiɗan ne yake tsintsinta, yake tsintsinta a cikin ayyukanka. Da ka yi kaza ka tafi kaza, ya wafci kaza. Zauna itikafi. Ka tashi ka je kun yi kaza, ko tsotso kun shiga nan, ya wafci kaza. Zauna nan gurin itikafi. Kar ku ba su su fita da itikafi. Shaiɗan na yi laccawa ainihin yaransa waɗanda suke daga cikin aljanu, daga cikin shaiɗanu, har daga cikin mutane akwai yaransa. Ku yi ƙoƙari ku kwashi kaza, ku yi ƙoƙari. Haka nan zai diriritar da mutane, ya ɗebi wannan, ya ɗebi wannan. Mutum zai fita daga itikafi shibhu ainihin sifir, mai kama da babu, mai kama da zero. To kaga nan ba a ci nasara ba wajen training, an yi kuskure, mutum zai je gida ba ya da komai a training ɗinsa. To saboda haka walaki shine ke ce adadin masu azumi da dama la yudrikuna hadhihi al-asrar. Aw kada tagibu anhum ashiya'a min hikam siyam. Ko kuma abu da yawa na hikimomin azumi na ɓace masu. Da'una naqifu al-yawma mudhakkirina anfusana.
Yau kuma ɗan tsaya duk da lokacin ya yi ƙanƙane. Mu ɗan faɗakar da kawunanmu bi shay'in min hadhihi al-ma'ani, sai dai shay'u abun da yawa. Sai dai a ɗan ɓantari wasu ‘yan jumloli sun zama misali ga azumin. Wartibatiha, da alaƙansu, bi taqawiyatil qiyami, na ƙarfafa tarbiyya, wa mahasinil akhlaqi. Wa idza kanat taqwa, wannan ma'ruf, tsoron Allah ya kasance hiyal hikimatu aljiyal hikimatal jami'a, ita ce hikima magama mai amfani daga azumi, a samu takawa, a samu takawa. Wannan shi ne dalilin azumi. Wallahu ta'ala yudhakkiruna bi hadhihi al-hikma aljalila, yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Fa thammata hikamun, wannan hikima ita ce kashin baya, amma ba ita kaɗai ba, don da dama za ga hallacoci ana yi azumi, an shirya shi ne saboda takawa, saboda iya gina ta, saboda a same ta da kaza, saboda akwai kaza, saboda ba takawa ce kaɗai ba. Akwai abubuwa da ake so a koya ta hanyar azumi, ko abubuwan da azumi ke koyar da su. Fa thammata hikamun wa asrar, akwai hikimomi da sirrori, wa ta'athirun, da aiki, lissa'im lissiyami fi bina'il akhlaqi, wajen gina kyawawan halaye, alfadila, liman ta'ammala wa hafiza siyam, ga wanda ya tsaya ya duba da kyau ya kuma yi tadabburi, yi tanaddurin wannan azumin. Fassa'imu, ba siyam ba ne ba, fassa'imu yurabbi nafsahu ala al-ikhlasi. Kaga in kace takawa ɗaya, to azumi na koyar da ikhlasi. Koyarwan ba ikhlasi ba ya arrafa ikhlasi shine kaza, a'a, yadda zai zamo a aikace. Daga in ka iya ikhlasi na azumi, to sauran ayyukanka za ka iya yin ikhlasi a cikinsu. Wa huwa yastajibu li da'wati rasulillah. Tunda da shi mai azumi yana amsa kiran annabi ne sallallahu alaihi. Mai annabi kira, annabi na cewa wanda duk ya azumin Ramadana imanan wa ihtisaban, don imani da Allah, don neman sakayyar Allah. To ainihin kamar yadda annabi ya faɗi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan mutum yayi shakkan wannan hadisi, ya ridda. Tunda daga cikin ƙa'idojin bin annabi Muhammadu, tasdiquhu fi ma akhbara, gaskata duk abin da yake. To shi ya faɗi wannan magana, kuma magana ce tabbatacciya. Duk wanda yi wannan don imani saboda Allah ya azumin sa, ikhlasan kenan. Sannan ainihin ya yi shi ne don sakamako da Allah yake badawa. Khalas, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Fala yasumu riya'an, da ya tashi azuminsa bai yi shi don ganin ido ba, wala sam'a, bai yi azumin nan saboda neman suna ba, wala mujarrada taqalidin lissa'imina, ba tsurar ratayuwa ga masu azumi ne ba yi shi. Taqalidul kwaikwayo kenan za ce, kamar yaran nasu ya faru. Bai yi shi don gani ba, bai yi shi don aji labari ba, bai yi shi saboda kowa da kowa na azumi shi ma ba yi azumi ba, bal yasumu mukhlisan lillah. Ba shi kenan kuwa, kaga a azumi ne ake koyon ikhlasi. Rajiyan thawabahu, yana mai fata samun sakamakonsa, ladansa. Wa fil hadisi al-akhar, ya zo a wani hadisin shi kuma riwayar Bukhari. Allah ta'ala ke ba da labarai ce ɗan adam ya tarko ta'ama wa sharaba.
Mutum bar abincinsa, bar abin shansa, wa shahwatahu, ya kame daga sha'awarsa, min ajali as-siyamu li. To iyakar ikhlasi kenan. Gashi Allah ke masa shaida, wannan bawa na Allah, wannan baiwa ta Allah ta bar abincinta, ta bar abin shanta, saboda mai domina. Kai, wannan mai azumin ikhlasi ike, ni ike wa azumin nan. Ba mutane ike wa ba. Wa ana ajazi bihi, ni zan saka masa. To ba sakayya muka biyo a wannan hadisin ba, yin azumin saboda Allah. Gashi Allah ce wannan azumi saboda ne ake yin sa. Ana bukatan ta ƙarƙashin wannan dukkan ibadodinka ka yi su saboda Allah. Kamar yadda kai azumin nan don Allah, to dukkan ibadodi su zama irin haka. Saboda haka nan kaga nan ya zama muna da guda biyu kenan, akwai takawa daga cikin halaye. Na biyu, al-ikhlas. Wa ayyu darsin fil ikhlasi a'zam min hadha? Wani darasi ne ainihin a ikhlasi da yafi wannan? Sai dai a kai shi, amma ba ikhlasin da yafi wannan, har Allah na ce wannan abu ni ne aka yi wa. Shi kuma wanda aka yi wa ɗin nan, aje zai gari, ni zan saka masa da kaina. Ikhlasi ya kai ikhlasi, tunda bai yi don kowa ba sai don ni. To wannan kenan. Inna sauma, don dai shi azumin nan da ake magana, ma'asharal sa'imi, ibadatun khafiyya. Wata ibada ce boyayyiya. Wa sirrun bainal abdi wa rabbi. Sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. ولهذا قال بعض العلماء: الصوم لا يدخله الرياء بمجرد فعله، وإنما يدخله الرياء بمجرد الإخبار. Azumi ainihin baya shiga riya don wajen gabatar da shi, tsura aikata shi bai kawo riya. La yadkhuluhu riya'u, riya bai shigan azumi. Saboda mutum ya yi shi, mutum ba zai fara azumi ba ce ya yi riya. Ta ina za a yi? Ba a san kana yi. Riya ba ta shigan azumi. Saboda ai ba ka ce mutane ba. Azuminka ka ɗauka shiru, ba ka gane bambancin mai azumi da wanda baya azumi. Ba su da bambanci. Shi isa babu riya a cikinsa. Ikhlasi ne shi azumi zalla, ka yi tunanin wannan magana. Tunda me, ba wanda ya san kana yi. Riya don in ka ɗauki azumi ba ka riya ɗaukan azumi. Ran da za ka yi riya azumi, ran da ka ce ina azumi. Shi kenan ka yi riya. Amma in baka ce mutane kana azumi ba, ba san kana ba, ba riya a ciki. Ko azumin nafila, ka ɗauki azumin nafila shi, ana ta harkoki, ana ta harkoki, kana aikin da ake, ana yi tare da kai. Menene? Ana, kana zo ne, ana zo. Kana biya mutane bukatu, suna tambayan ka, kai ma kana tambaya, ana ta abubuwa, ba riya ciki. Amma inda duk ka zauna ka ce, "Kai, yau na jin azumin nan," shi kenan azumin ka riya ta shiga ciki. Ka nuna mutane kana azumi. Da sum'a da riya ta riga ta shiga ciki. Amma aikin azumi bai nuna riya. In ka zo za ka yi sallah, dole mutane suna kallon ka yi. A fili ne shi. Kana zuwa kana shigo cikin masallaci, ba fa an ce ne ka ai nafila ba. Amma dai dan sai ka fara yaƙi da riya tukuna, kana shigowa ka samu sahu, ka samu wurin karewa, ka ɗaga kabbara, kai kabbara, kaga a fili mutane kuwa da kuwa na gani, sai ka yi faman yaƙinsa. Amma ko azumin ka shigo cikin masallaci da azumin ka ba wanda ya sani. Sai in kai ka ce wa ‘yan masallaci na azumi. Idan ka shiga kasuwa da azumin ka ba wanda ya sani, sai in kai ka ce wa abokanka ‘yan kasuwa kana azumi. In ka je ofis kana azumi ba wanda ya sani. Sai dai in kai ka ce wa ‘yan ofis ɗin ku na azumi, ai ban barin irin wannan rana ta kauce. Nan riya ta shiga.
Mutum na hidima da mutane, kuma ɗabi'ar sun saba, idan ya zo guri ko aka hidima da ake yi lokacin abinci ya yi, wani zubin yakan kawo abinci da kanshi. Wani zubin kuma wani zai kawo. To sai aka kawo abincin na ya zo, aka shi bai kawo ba.
Shi bai kawo nashi abin.
Ina kwana azumi yake, sai dai shi bai ci ba. Ko kuma wani ya kawo abincin, wani da abinci, ya shiru bai zo ta, ko kana azumi ne, wani malam ya ce.
Kaga nan ma azumi ya tono. Abin da yake cewa ba ku ji tambayan ba.
Ina cewa lokaci sau da dama irin wannan sirrin yadda mutum zai kasance kada ma ya ɓata azumin ɗin. Wani lokaci ya saba shi yakan fito da abinci yana azumi. Ko yakan cire kuɗi ya sayo abinci kowa ma ya ɗan ci. Ko akan zo da abincin a ci. Shi kenan shi kuma yana azumi sai ga irin wannan munasabar ta kewayo. To kaga nan ina mafita? Farko dai sai a ce to nan in an faɗi innamal a'malu binniyati, sai dai amma dai an rage martabarsa. Sannan yi isa kaga ai masu a'malul qulub, in ka dubi irin su Minhajul Qasidina, akwai mutanen da su kuma kafin wannan abun ya auku sun masa tanadi. Akwai wanda ya shaida ya shekara shekaru, zan ce ban tuna adadin shekarun, yana azumin nafila, abokansa ba su san ana nafi ina azumin ba, matansa ba su san ina azumi ba, sai da aka samu shekaru. In ya tashi a cikin jama'a zai ce ga dai mutum je gida. Kaga bar dai mutum je gida, ce a abinci ne kenan. Can gida su kuma an riga an shirya abincin da ake masa na kullum. Sai ya ɗauko shi a hanya sai ya ba da abincin. Shiga guje ku ci wannan abincin. Ni ko dai bai yi min ba. Kuma kawai ma akwai wanda ka fi ƙarfinsa ka ce kai guje ku ci abincin. Ya ka wuce tambaye ka saboda me? Tunda inda ka ce masa zo ku ci abinci, ai kaga in wanda ya karar rashi da Allah wannan abinci ko za ku ci, ana dan abin ɗinsu. Amma akwai yaran ka wanda kawai zaka ce kai ku je ku ci abincin. To daga nan ya zaci halin shi ne, wani lokaci sau da dama na ake kawo abinci na a cinye ba ci ba. To kaga mutum yana gyara kansa kafin kakan yi wanka kafin lokacin kwalliya. Cikin mutane kuma in abun nan ne, wannan ya gangara ya tafi gida, wannan ya gangara ya tafi gida, tunda akwai mutanen da su ɗabi'a su ba sa cin abinci ana gani. Shi ma sai gangara shiga gida. Shi ma ya je da kowa yake kimtsawa, shi ma ya je ya kimtsa. Shi ko kayan kimtsinsa iyali sai ya ɗauko shi. Ya bar gida bai karasa haka ba sai da ya samu shekaru masu yawan gaske akan haka ba sai yana azumi ba. Da mutum zai iya yin haka. Mutum tun da shi ikhlasi shi yafi girma, ba ka ji ba a duniya ana ce duk duniya ba abin da yafi ikhlasi wahala. Wannan ce ya yi yaƙi da ransa, ba inda yake cin azaba faɗa da ransa irin kan ikhlasi. As'abul ashiya. Yana da bukatan dogon tanadi, dogon tsari, dogon kaza.
Ga ingancin wancan hadisin da aka ce in an jawo neman rigima da wani abu ana nisa.
Eh, ai wannan wajen magana wajen koyar da haƙuri ne, training ɗin haƙuri ne. Ba da ba ka ɗauko shi ka kawo shi wajen faɗi. Ai ba za ka zama je assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Ara'aytumuni al'ana ana sa'i, ana sa'i, ana sa'i. Ko? Amma aka tashi a gashi an ci ma mutunci, ya kamata ka tashi ka kare, ya kamata ce ka yi haƙuri. Ne ina azumi. Dan haka nan ba zan iya faɗa da kai ba yanzu. Wani ya zo ma ya tsaya ma a gaba. A yi wacce za a yi faɗan yara. Dottijo da dottijo. Ai kaga duk inda dottijo ne haka ce masa ana sa'i. Ana sa'i ya ƙyale ka. Wannan ababin haƙuri ne, ta ɓaci ababin ɓaci ne. Amma ba babin sanarwa ba. Daga inda ka ce ba za ka haɗa shi daidai wace ce kai jama'a kun ji irin wannan ɗimi, sai wannan zafi yau azumi na akwai wahala. Ba daidai suke ba da wanda aka zo za a ci masa mutunci ce ana sa'i. Ko daidai suke? Ba su da ko alaƙa da juna. Bambancin tsakaninsu kamar sama da ƙasa. Wannan ana samun sa wajen training ɗin haƙuri. To ana ke samun sa. Likulli makanin maqalu. Na'am. Shi na wannan ya fito ko? Ikhlasi. To a azumi ake koyon irin wannan ikhlasi. Ina ne ma ne wurin? Masiri ne tsakanin asamu la yadkhuluhu riya'u ne, wannan mai riya ba ta shigar sa bi khilafi baqiyatil af'ali. Bi khilafi baqiyatil ainihin af'ali. Na gan shi. Yadkhuluhu riya'u bi mujarrad al-ikhbari anhu bi khilafi baqiyati, sabanin sauran ayyuka na gababuwa. Su wannan ayyuka na gababuwa fa inna riya'a kada yadkhuluha, riya na shiga.
Bi mujarrad fi'liha. Kana fara aikatawa riya zai shiga, zaka fara yaƙi tare riya ta nan, tare riya ta nan. Amma azumi zaka ɗauki ɗaukar sa ba wahala yaƙi riya a ciki. Kai ne ba za ka riya ba sai ran da ka buɗe baki ka ce kana azumi, shi kenan riya ta zo. Wa fi sawmi darsun amaliyun lissabari. Haka nan a azumi akwai darasan kuma a aikace na haƙuri. Azumi na koyar da haƙuri. Muna da nawa kenan? Uku ne kawai. Na farko takawa, na biyu ikhlasi, to sai na uku sai haƙuri. Laysa fil imtina'i an akalin aw shurbin ma harrama Allahu fahasab. Shi mai ike da suna a haƙuri bai kasance ba wurin ci da sha na haram ba kaɗai. Mutum ya haƙura daga haram, ya haƙura daga cin haram. Bal amma ahallallahu min tulu'il fajri, ya ma haƙura daga abun da Allah ya halatta masa tun fitan alfijiri zuwa rana ta faɗi. Kako kenan azumi training ne na haƙuri. Hasalin ana zaune haka, wanda ya haƙura daga abun da Allah ya hana, za a ce masa ya yi haƙuri, wannan ya turke ransa daga haram. To azumi ya wuce, hatta mutum sai ya haƙura daga abun da Allah ya halatta masa tun fitan rana zuwa rana ta faɗi. Wa fi dhan'in faɗi.
Mutane kamar kasuwa, ka je kasuwa, sun riga sun san kana yin azumi ba, sai suka ce maka yau kana azumi ne, sai ka ce musu eh kana yi.
Eh, wannan babu, azumi yana nan dai, ba kai abun nan ba tun sasa ka kai, amma wannan kai ka janyo har aka yi haka, baka shimfiɗa ba, akwai wata shimfiɗa da ta gabata. Haka kawai ba za a tare ka, assalamu alaikum, ina kwana, kana azumi? Ko annabi da ya tara mutane bayan an yi sallah sai jama'a cikin kwakwai wanda ke da ɗauke da azumi. Kaga wani darasi ne zai ba da. Ba wannan ne koyaushe ka sadu da jama'a a shago mutane zaune ka gaisa da wannan shagon teloli cikin kuwa a ko da ke Ramadana ne yanzu. Cikin kuwa ake azumi. Shin na me za ka tambaye mu? Kai malamin mu ne? Sai kai malami ne da za ka tambaye na azumi ko wani azumi? Saboda me? Kaga shikenan daga nan kun basar ta watse. Ai in ka ga ka sanar kana so ne a sani. Da kanka za ka ƙirƙirawa kanka yadda za ka sani. Yadda za ka so ka sanarwa da mutane. Shedan ke zungurin ka ta ko ina da kana kallo. Ya hau kan ƙirjinka yana ta dukanka, yana ta dukanka, faɗa musu kana azumi, sai ka ƙirƙiro. Daga nan haka faɗi, ka rusa aikinka kuma.
Malam, ya kasance wannan wanda ka gaya ma ɗin a cikin akwai wa'insu wanda su ma suke
Ai na gaya maka amsan wannan me ki ɗora wannan, na ce wannan ya halatta ne.
Wai sai kawai suka fara yin azumi su ma cikin su.
In ka faɗi, yadda to ai dama abin da shaiɗan ne ya kala maka kenan, yanzu kana fidda abin da ke cikin zuciyarka ne. Shaiɗan ya kala maka kai babban mutum ne, bari ka je shago ka ce kana azumi don duk su dinga azumi. Shine shaiɗan ya kala maka. Wani abu ne a zuciyarka yanzu. To wannan shaiɗan ne ya kala maka. Ko da mutane ba su ji abin da ka ce ba. Da dama mutum ce bari in yi aiki don a koyi da ni, kai waye za a koyi da kai? Wanda ake koyi da su suna nan. Ba mutum ne ke kai kansa martaban bari in yi kaza a koyi da ni ba. A'a, yayin da ake koyi da kai ba kama sani ba. Ran da zaka kai martaban ai koyi da kai, ba haka mutum ke kakarawa kansa martaba ba. Shaiɗan ne ke kala mutum haka. Akwai wani nau'in girman kai a zuciyarsa ne. Akwai nau'in zuciyarsa ba ta samu taskiya ba, ba ta wanku ba. Shi ne ce bari idan a gani. Ai koyi da shi. Na'am, babban mutum. Ai daga nan kuma mutum ya halaka ma. Na'am. Haka kuma yanzu muna babin haƙuri ne muke kai. Saboda haka nan mutum a azumi mutum ya haƙura daga ci daga sha, ana ce masa haƙuri. To mai azumi ya wuce ci da sha na halal har na haram, har ci da sha na halal ya bashi daga hudowar rana zuwa ta faɗi. Wa fi dhalika tarwidun lin nafsi, a wannan akwai horar dare, wa tahdhibun lil gara'isi, akwai tarbiyantar da ɗabi'o'i, wa tardun lil jasha'i. Kaga wannan ya kawar da haɗama.
Da kwaɗayi. Wa man yut'ibin nafsa ma tashtahi, wanda duk iciyar da ransa abun da take so. Wanda duk ibawa ransa abun da duka take so, kaman yut'imun nara jazalal hatabi. Kaman wanda ke zuba wuta ne kututturai. Wuta ce ta kama, ya ɗauko wannan kututture ya jefa, ya ɗauko wancan kututture ya jefa, ya ɗauko wannan kututture ya jefa. Ai ko wannan wuta sai ta fi ta yi girma da yawa. To haka nan mai ba wa ransa duk abin da take so. Yanzu ko misali na me yake hana mutane kiyamul laili? Wannan shi ne yan itikafi. Cin da ake ne wuce iyaka. Nyama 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 nyama, haba sai kashi. Yau da ba yi wala da abu ya ɓaci. Lokaci guda za ka ga ruwan nan na mata mala ya ƙare. Ci kashi, ci kashi. Da fitsari. Saboda abin mummunan dole faɗe shi asalin yadda ke ci ne yayi yawa. Allah ji kan Maliku, shugabanmu. Yana kwana 3 bai je bayi ba. Kuma in yi je bayi kaga yana kuka, yana complain. Kai, na shiga matsala ni, yabin kunya ya ishe ni. Ya lulluɓe jikinsa duk sannan je ya bayi. Yanzu kuwa a dogon huduban nan ta tsawo ya ji a san zuwa lura. Fitsari akwai marar lafiya, amma killa ne marasa lafiya. Allah ya san marar lafiya, amma waɗanda suke yanka kasa 100, 90 ci ne. Masu bahaya 90 ci ne. Ko kunya mutum bai ji. Zan zagaya, zan zagaya. Ci. To daga nan mutum ya ci, ya ƙoshi, ya je ya yi fitsari, ina zuwa sallah. Yanzu nan sai da haɗa abin nan. Tsayuwa ba zai iya tsayawa ta kusa idan da za a karanta izifi 10 a tsaye. To malam sai ya kama tangal-tangal sai da dafe-dafe. Izifi 10 raka shida za a yi. Zaka ɗaya izifi 10, raka ɗaya izifi 10, a yi tahiya, a yi ruku'i, a yi sujada da tasbihi cikakke. A miƙe a sake kawo haka, a miƙe a sake kawo haka, lokacin a ce maza maza je buɗe baki. A je a yi sahur. Ken ka ci abinci biyu, ka ci a buɗe baki. To daga nan ba ka ƙara cin abinci sai sahur. Haka aka tsara azumi. Yanzu ko za ka yi ga mutum yana azumi da kula sa gaba. Ina ƙiyamu laili da kula a gaba. Sai dai ban ƙi ba yau, amma da za ka biyo layin nan zuwa haka ɗinan kila sai ka ga wani da kula shi. Kula a sallah. Sai jama'a ce. Babu kunya. Abin ya yawa. Shi yakan janyo mana wannan duka abubuwan. Na'am.
Sai ka ji ana gaisuwa mutum wai kamar wani ne ya samu. To sai a nufin Allah kuma sai a ce wai ya ibada. Kuma da wannan kuma ya
Eh, wannan wani yana ce shi kuma akwai mutane ko gaisuwa za a ce ya ibada, ya ibada. To wannan Allahu alamu zai zama dai ba irin wancan ba mai manufa, tunda wannan ya zama bi'a haka, ya ibada, ya ibada. Akwai al'umman da suka su gaisuwar su kenan. Dole ya musu uzuri. Mutum na zuwa na gaisa da kai kace maka ya ibada, in ka bibiya za ka gano jihar su, za ka gano jihar da ya bullo. Ko ba ɗan jihar ne ba, ce ni ɗan gari kaza ce, amma ko ka zauna a kaza ko zai ce eh, ce to. Ko kuma inda kake zaune, inda kake a ofis ɗin ku, ƴan wannan wurin ne suka fi yawa, shi yasa ku kasa ba da shugaban ku da ƴan kusan ku duk haka halayen ku suke. Ɗabi'a ne wannan, za a ce masa yare ne. Allahu alam. La bal inna siyama yudarribu sa'ima. Azumi na horar da mai azumin fil khawfi war raja. An ƙaro biyu kenan gaba ɗaya ko? Na farko takawa, na biyu ikhlasi, na uku haƙuri. To ga kuma biyu gaba ɗaya. Azumi na koyar da tsoro, azumi na koyar da sa rai. Ma'ana yin su a aikace, duk wanda ya azumi ya yi training ɗin tsoron Allah, ya yi training ɗin ainihin sa rai a wurin Allah, ya rage dukkan mu'amalolinsa ya sa su wa'annan a ciki.
Wa huma janahani, khawfu da raja'u, fukafukai ne guda biyu, kaman fukafukai suke. La budda lil mar'i an yatira bihima ila Allah. Ba makawa mutum ya tashi zuwa ga Allah da wa'annan fukafukan. Fuffuke na ɗaya, tsoron Allah. Fuffuke na biyu, raja. Bihima ila Allah. Wa na'imil akhirah, ya tashi da wa'annan fukafukai zuwa ga ni'imar lahira. Fassa'imu yakhafu rabbah, mai azumi na tsoron ubangijinsa. Wahdahu fil hifazi ala siyamihi, da ya sa har ya tsare azuminsa, tsoron Allah ya sa shi. Wa huwa yarjuhu, yana sa rai ga Allah wahdahu fil mathubati ala siyamihi. Wa idza kana sa'imu innama yasumu imanan billah. In dai mai azumi yana azumi saboda imani da Allah, ya yadda Allah gaskiya ne, fala shakka annal imana khawfun wa raja. Ai ko imani tsoro ne da sare. Khawfun min azabillah, tsoron azabar Allah, wa raja'u rahmatihi, da sa ran rahamarsa, wa tam'un fi jannatihi. Kaga arraja. Kaga mutumin duk da yi azumi irin azumin da ake nema, ya samu training ga wannan siffan guda biyu: siffan tsoron Allah, siffan sa rai ga Allah. Wa hakaza yuhaqqiqu as-sa'imul al-muhtasabu, mai azumi mai sare, manzilatay al-khawfi war raja. Wala shakka inna sawma min bawa'ith al-khawf. Ai ko rabawa biyu, azumi na daga abubuwan da suke janyo tsoron Allah. Wa muhaffizatir raja, azumi kan zaburar da mutum zuwa ga rahamar Allah. Ya zaka da yaro da babba kowa yana ce, "Allah ka yanta mu, Allah ka yanta mu. Ni dai Allah ka yanta ne, ka yanta babana, Allah ka yanta mamana." Kaga ma za mai raja. Raja, me yasa a sauran watannin bai faɗin wannan kalman? Amma a watan azumi kowa ya ce, "Allah ka yanta mu, Allah ka samu cikin wayanda ake yantawa." Har kana kallon abin din irin wani abu mustahil, mustahil, amma Allah mai iko ne, shi ya ce mu roƙe shi, to muna roƙon shi, Allah ka yanta mu.
Wanda ya mutu, yanzu idan mutum ya ibada zai iya roƙon Allah Ubangiji ya ‘yanta shi.
Sosai, ba kullum wace Allah maghfir li mautana. Su kullum muna roƙon Allah ga matattunmu da rayayyunmu, don wanda suna cikin nan masallacin da wanda ba sa cikin nan masallacin, su suna can a duniya. Wasu ma matsala ce ta kulle mana su a wani wuri. Wasu sun tashi sun tafi wani, har su muke tarkata muna cewa haka. Isa za mu yi wa mutum wasu ya kai ma in ka je haka. Don mu haɗa. Ka sani kana da ƴan uwa suna can a wanda su ma suna roƙa ma Allah yadda kake roƙa musu Allah. Da ake ce Allah ka jika masoyanmu da wanda suka yi mana wasiya da du'a'i da wanda muka yi musu wasiya da Allah duk aka ba mu gaba ɗaya. Ballantana wanda suka mutu. Fa huwa al-mu'min al-muwahhid.
Cewa idan mutum mahaifiyar shi ta kira shi,
Mahaifinsa.
Ta kira shi, sai shi ya zo kana ya halarta ya je gida.
Eh, muddin mahaifinka ce yana neman ka, ai baka san ko me ya auku ba. Lalle ne ka je gida a cikin abin da kake me kake da can ka taho. Wannan dai mas'ala ce wacce take kada a dunkule ta ta cutar. Yana da kyau ka zauna a gaban malamin ka ka gaya masa meye matsalar da yasa yake neman ka, meye matsalar da ya janyo kaza, yaya abun ya faru, yaya abun ya faru, har a gaya maka. Tunda ka ga in ka kabbara sallar farilla mahaifinka ya ce wane zo, za ka ce a'a. Jahadaka. Kaga wani abu ne mai faɗi. Amma an ka dunkule kawai mahaifinka na kiran ka, ya waje baka je da walwala da gudu. Eh, wa rabbi inna sa'ima, mai azumi fi ramadana ma'a ma ya'zumu indahu min khawfin lillahi, tare da abun da yake samu na tsoron Allah, ya azumu indahu rija, sa rai ma yakan yi girma a wurinsa. Wa huwa yasma'u man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Tunda ina jin wannan magana yana daɗa sa rai. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Wa man qama lailatul qadri ainihin imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Azumin Ramadana ko qiyam lailatul qadri ba wajen uku ne ba? Man sama sau azumi qiyamul laili din, qiyamul lailatul qadri. Abubuwan guda uku annabi ya ba da, duk wanda ya tsaya su an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. In dai ihtisaban ya yi su, kaga nan ai akwai raja, akwai sa rai. Mutum na ganin ya dan dai kilan an dai Allah ya karɓa zai samu. Qiyamul layli nan ya dan yi. Sannan me yake da suna nafil nan yayi, azumin nan yayi, ina sare. Fa hal nudriku hadhihi al ma'ani? Shin yanzu azumzuman nan da muke muna halarta waɗannan ma'anonin tare da mu? Ko dai azumi kawai muke yi? Tun farkon topic ɗin inda ya fara ke ce da daman mutane ba su lura da waɗannan halaye suna sa su a aikace. Ayyuha sa'imuna, amma khuluqul muraqaba. Sai muraqaba. Azumi na koyar da muraqaba. Na nawa kenan? Shidda. Abubuwa guda shida kenan. Wannan duka ana koya su, ba sunayensu ake koyarwa ba. Ana samun su a aikace wajen azumi. Fasiyamu yuzakkihi wa yunashshituhu. Azumi na tsarkake mutum. Azumi na sawa mutum nishaɗi wajen kiyayar Allah. Zalika anna sa'ima yumsiku anil muftirati. Mutum ne fa ya kame daga ci. Kulliha. Hissiyyin minha wal ma'nawi. Sai kaga mutum kamar yana ganin Allah. In banda wanda ka mutum ya ɗebi ruwa, ya shiga bayi, ya ja ƙofa ya kulle, zai sa buta a baki ji wannan ruwan da zaƙi. Ai sai cika cikinsa. To ma a nan a lokacin nan sai ya zama ka annaka tarahu. Kaga a lokacin nan sai ka ga kaman ga wata kyamara ta Allah. Kyamara ce ga ta nan tana haska ka. Inda za ka ɗauka ka kurɓi ruwan nan ka sha ce subhanallah. Kai Allah na gani na azumi na ya karye. To ba ibadar da za ka samu wannan ƙuruƙuru irin azumi. To yadda kai azumi ka annaka tarahu, to ibadodin ka kai su ka annaka tarahu. Bayi fa inda ba mai ganin ka, abinci babu a wurin, ba ma yadda za ka shiga bayi da buta ka sha ruwa, wani fito ce ba ka sha, ce ni ne ma zan sha ruwa a bayi, ruwan bayi zan sha, ruwan kazanta, menene menene da sauransu. Amma kishin duk da kake ji, ko yaro ce kai, amma dai ba don Allah na gani ne ba da na dan kurɓi ruwan nan ko da magwalwa ɗaya. Ka kuru ba yana ganin ka. Kaga wannan yana koyar da muraqaba. Idan kayi can al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa huwa yaraka. To ka ɗauka a azumi zaka yi. Azumi zaka yi sa. Nan a azumi ake samun training din muraqaba. Matilatan fatarahu zaka ga mai azumi aminan ala nafsi, ya gamsu da kansa, amintacce ne a ransa, bai barin ta yi cuta. Raqiban alaiha, gashi tana so ya hana mata. Mutamathilan thibatan maulahu, yana kwatanta ladan da Ubangiji zai bashi. Wa muqaddiran, ina darajanta riqabatahu alaihi wa tila'ahu ala kulli harakatihi. Fala ya khataru bi balihi, abu bai zuwa a tunaninsa an ya khatara an ya kharima siyamahu, ya yadda ya bata azuminsa. Walahu tawara anil ayuni, shine na buga misali da bayi. Bal huwa mutawati'un, yana da tabbaci anna Allah yarahu haythu kana. Wa tilka manzilatul ihsanil uzma. In ta ko ina ka kasa ka bauta Allah tamkar kana ganin sa, ka ɗauka kana ɗaukan azumi zaka iya aiwatar da wannan siffan ibadan azumi. Wa thamaratul muraqaba fi shahr as-siyam. Sakamakon ainihin muraqaba a watan azumi, a watan azumi. Wa kam yahtajul muslim ila an yurabbi nafsa.
Mutum sau da dama yana son horar da kansa ala muraqabatillahi da'iman. Wal arifuna yaquluna, masana Allah na cewa la yuhsinu abdun fima bainahu wa bainallahi. Babu wani bawa da zai gyara tsakaninsa da Allah illa ahsanallahu fima bainahu wa bainan nas. In dai ka gyara tsakaninka da Allah, sai Allah ya gyara maka tsakaninka da mutane. Allah zai gyara ma 'ya'yanka. Ba su fi ƙarfin Allah ba. Ka gyara, mu tsofaffi kenan. Ka gyara tsakaninka da Allah, Allah zai lankwaso maka 'ya'yanka. Mun ba Allah ne 'ya'yanmu suka zame mana abin da suka zame mana, muna faɗa laifuka. Su 'ya'ya wasu na kukan iyayensu. Ka gyara tsakaninka da Allah, sai ka ga Allah ya lankwaso ma mahaifinka. Haka dinga mamaki ce zo nan kai, me kaza kuke yi ma, me aka ce akan kaza? Amma baka gyara ba, haka kawai zaka haddato nassi ka zo kawai zaka watsa wa babanka. Izo ya bi ka kai ka yi karatu? Karatu sai da aiki. Ka gyara tsakaninka da Allah, sai Allah ya gyara ma tsakaninka da mutane. Illa ahsanallahu fima bainahu wa bainan nasi wa diddu bididdi kuma Allah ya sauƙaƙe. Yaquluna, su masana Allah na cewa, masana na cewa an atharil muraqaba inna lil khalwati ta'thiran. Wato mutum ya kaɗaitu da Allah ya gyara akwai tasiri. Tubayyinu fil jalwa, suna fitowa fili ma. Kam min mu'minin billah, ai akwai da dama mai imani da Allah azza wa jalla. Yahtarimuhu, yana girmama Allah inda khalawati a ɓoye. Fayatarku ma yashtahi hadaran min iqabihi, ya bar abun da yake kwaɗayi saboda tsoron uƙubarsa. Aw raja'a li thawabihi, ko don ya samu ladansa. Aw ijlalan lahu, ko kuma girmama Allah, fa yakunu bidhalika alfi'lu. Wannan aiki nashi da yi sai ya zama masa ka annahu taraha udan hindiya. Sai shi mutumin ya zama kaman an jefa ice ne na Indiya ɗin nan, turare ne, turaren wuta. Kaman an jefa turaren wuta ne ala jamrin, akan wuta. Fayafuhu tibuhu, kanshin sa ya dinga bayyana, yana bulowa ko ana. Kamar yanzu misalin wancan ɗin can wanda ya shiga bayin nan, ya dubi ga ruwa mai sanyi, ga kishi ina ji kaman ya mutu, amma ya bari bai sha ba, kaga ya gyara tsakanin haka, tsaboyin ji tsoron Allah. To sai kaga ko wannan mutum Allah ya bashi wani sakamako, shi bai ma san sakamakon da ke tare da shi ba. Sai kaga yayi haske a gaban jama'a, sai ya zama abin sha'awa a gaban jama'a, sai Allah ya sanya wa duk mutumin kirki ya san shi ba tare da ya sani ba. Mutum ba shi zai gaya wa mutanen duniya martabata ta kai kaza, ko so ni, ko girmama ni, ko yi min kaza ba. Ina ibada za ka yi, in ka karɓa wurin Allah sai ka ga ana neman ka me kake. Ana kallon ina kai, ko rabewa kai kaza ga za ka yi bai, sai ga wani yana duba yadda ka je kai, sai koyi da kai. Amma ko da za ka ce lokaci ɗalibin ka kai ce ku zo nan ku ga yadda ake alwala ko menene, kana cikin alwala za ga wani ya juya baya can, ko kuma wasu na magana da junansu. Ka san baka karɓu a wurin Allah ba. Saboda karan sai ya zama kaman wani icen turare, fayafuhu tibuhu, aini fayastanshiquhu al-khalaiq, sai al'umma su dinga shanshanansa, su dinga koyansa, wala yadaruna aina huwa. Ba san ma ya lamarin ya ku ba. To wannan kwance na shida kenan, muraqaba. A gurguji, ibadallahi, amma haya, azumi na koyar da kunya. Ana samun training ɗin horon kunya ta hanyar azumi. Ta hanyar azumi. Fa huwa khuluqun yab'athu ala fi'l al-hasan. Kunya wani ɗabi'a ne kan sa mutum ya aikata alheri. Wa tarkul qabihi, kunya na hanawa mutum aikata mummunan aiki. Wa yamna'u min at-taqsiri, kunya na hanawa mutum ya gaza mutane, sai ya nemi zama shine raqamul awwal, sai dai abu yafi ƙarfin sa fi haqqi dhil haqqi. Wa hadha yad'imuhu siyam.
Wannan azumi na ƙarfafa kunya. Wa yuqawwihi Ramadan. Wasa'imu ya da mai azumi bi hibzihi li siyamihi, saboda tsare azumi da ake, yuraqibullaha wa yastahi minhu. Kaga muraqaba da kunyan kusan suna haɗe da juna. Sai dama daban-daban ne. Idh kaifa yuqaddimu ala munkarin min alqawl, ya zai gabatar da mummunan magana, aw alfi'li wa huwa sa'im. Wa huwa sa'im. Wa yastahi, zai ji kunya, an yu'dhiya musliman wa huwa sa'im. Yana azumi ya cutar da wani mutum ko ya cire ya ce a ni ban na azumi. Ga yi haƙuri. Hakaza ya galibuhul haya. Haka kunya za ta danne shi daga faɗin mummunan magana ko aikata mummunan aika-aika. Kullama hamman nafsuhul ammara bisu bima yakhrimu siyama, abunda zai rage masa darajar azumi, wala yatanasabu, ainihin bai dace ba wa shahru Ramadan. Ala ma ahwajana ila alhaya. Jama'a, muna da tsananin bukatan kunya a yau. Fi hayatina kulliha, mu ji kunya a komai. Wal Hasan rahimahullah yaqulu: arba'un man kunna fihi kana aqila. Akwai abebe huɗu, duk wanda yake da su mai hankali ne. Kako wanda bai da su bai da hankali. Wa man ta'allaqa bi wahidatin minhunna, wanda ya riko da ɗaya daga cikin su, kana min salihi qaumihi. A cikin jama'a su za ka ga yana daga cikin mutanen kirki a kabilarsa. Dinun yurshiduhu, addini da yake jagoransa, yake shiryatar da shi. Wa aqalun yusaddiduhu, da hankali da ke saita shi. Wa hasabun yasunuhu, da daraja mai kare shi, bai son zubar da darajarsa. Wa haya'un yaquduhu, shine mahallu shahid. Na daga cikin hikimomin wani mai waƙe-waƙe yana cewa walaqad usriful fu'ada an shay haya'an wa hubbuhu fil fu'adi. Ainihin tabbas asriful fu'ada, nakan kautar da zuciya na an shay'i daga abu. Haya'an, saboda jin kunya abun, wa hubbuhu fil fu'adi. Ana iya kawo abinci, ga abinci kana kallo ba zai ci ba. Saboda kunya. Kunya alheri ne dukkansa. Amma ya ce maka mutum zai ci abinci a fili ba ga har zuwa bayi. Lalura ne, amma akwai kunya. Allah jikan Malik. Kwana 3 yakan yi bai zagaya ba. Amma in zai je bayi na jin kunya. Kun san shi ne wanda ya shekara 40. 40 goma goma guda huɗu. Yana sallar asubahi da alwalar isha. Hatta in ka riƙe ma maganan ka yi ƙoƙari. Me ya yi yadda ka ji na haka aka yi. Ya yi sallar asubahi da alwalar isha. Kuma ba mutuwa aka yi masa ba. Mun ga mutum yanzu ya yi abin nan, ina jin sai dai ko kulle maka wani aka yi. In ka ji labari an cafkan maka wani, to kana iya ka zauna ka kwanta ka yi ƙuri ka kasa bacci. Faɗi. Eh, mutum ya bacci alwala shi ya kare. Ya je ya canza. Haka yake. Eh, mutum bacci to kaga ya nuna maka ka ce baya bacci. Ana hidima. Yanzu ko ka duba ka gani yanzu misali da za a duba da kila sai an samu mai gengedi ana huɗu wannan. Awa nawa? Lamarin bai yi ba. Yanzu wannan zai maka alwara, zai maka sallah isha'i, sallah asuba da alwara isha. Yanzu sallah azhar la'asar ɗin da Allah ya san adadin wanda ya sake alwala. Kila ma dai na cikin masu sake alwalan nan. Saboda ya yi mudi. To da mutum sai ya je ya ɗan rinsa. Sai mu dai mun zo rakiya.
Amsikun nafsa bil afafi wa amsi, nakan riƙe kaina da kamewa zakiran fi gadin hadis al'adi. A gurguje dai nan muna da nawa? Bakwai ko? A ba a shiga bakwai ɗin ba. An shiga ko? Allah bayan a wannan wanda muka gama. Alhaya. Shi ne na shid na bakwai. To ga na takwas a gurguje. Yan uwa musulmai, ammal jihadu wal jid. Watan azumi, azumi na koyar da jihadi, azumi na koyar da aiki tukuru. Tun daga nan sai muka zama zaba. Mu yanzu abin da muke ɗaukan watan azumi watan bacci ne. Kenta baka komai, idan aka yi sahur ka leƙa waje, ka leƙa waje, ka koma ɗaki, sai dan an ce hayya ala sala ka fito. Daga nan a yi sallan magariba, a yi sallan azahar, ka ɗan koma ka ɗan yi wanka, ka yi menene, sai wurin tafsiri. Daga nan daga wurin tafsiri sai shan ruwa. Ai kuwa mun cutar da azumi. Ba haka aka shirya azumi ba. Azumi wata ne na aiki. Ko nan masallacin mafi mu'uzumin aikace-aikacen da muka yi na watan azumi ne, sai dai lokacin ba mu da itikafi. Eh, har noma muna iya za kuma noman ya nomu. A kuɗin da muka je muka fara huɗar gona, ainihin muna cewa ƙarfe 9 za mu taso, daidai 9 hadiri ya balle. Muka ta huɗa muka yadda muka kai sallah azhar ma yadda muka yi ta ƙarfe 2. Sannan muka yi sallar. Ana tafsiri fa, ana tafsiri ce ba komai, a ruga da gudu, mu ruga da gudu. Na kai. Azumi ba lokacin bacci ne ba, lokaci ne na ibada. Za ana ce hatta misalin a ce muku a kashe wuta, inda masu abin da ce a bar mana yar fitila ko kankani, mu za mu ci gaba da abin da za mu yi. Tun ba haka ba yara za su ci gaba da wasa. Ko kashe wuta da ake da menene saboda tsalle-tsallen yara ne. In ka je na sai ga team, in ka je can sai ga team. Ga mutane wasu kuma suna son su dan jingina masu dan huta, ko da ba su yi bacci ba, su yi numfashi a miƙe haka sai menene ya ce to a kashe wuta. In muka je motsin yaro. To kuma da ya kamata ku yi wa kanku faɗa, ba sai an zauna kuna ɓatawa iyayenku ba, kuna ɓatawa kakanninku ba. Ku neman albarka ne a wurinsu? Kuna neman Allah ya muku albarka saboda dalilin yi musu da'a, ba su ke da albarka ba, ba su ke da albarka ba, albarka daga Allah take. Allah ne ce ku karrama iyayenku, ku karrama kakanninku, ku karrama masu daraja, sai Allah ya ba ku lada. Za a yi wasa mun san, amma ana ware muku lokacin wasan ku. Amma yanzu a tsaya nan wurin ibada ne. Ijtihadi. Fa fi madrasati ainihin Ramadana muttasa'u lahuma. Ainihin a wannan koyarwar Ramadana akwai ma'aikata mai faɗi a cikin wayannan jiddu da ainihin jihadu da jiddu. Kaifa wa asalafuna, magabatan mu fa, ibtida'an min yawmil furqan, tun farkon ranar raba ƙarya da gaskiya, wato Badar. Wannan yana nuna maka faɗan Badar a Ramadan aka yi shi. Kaku ba sai an yi maka magana ga irin nasarar da aka yi ba. Ba sai an gaya maka ga aran magaman da aka yi ba, ko da an sha ruwa. One thing, eh? Ai ba duka nake ba. Wa fi muqaddamatihim nabiyuna Muhammad. Cikin magabatan namu yan gaba gaba wanda za a fara kirwa annabin mu Annabi Muhammad. Ramadana ba bacci dinga yi ba. Kamar yadda mu muka ɗauki watan watan bacci. In ka fito nan wajen ƙarfe 9 masallacin na zaga kaman gawawwaki. Sai dai can ciki kamar an yi accident. Ga su duk sun mutu, sai dai ga wani can yana wayyo. Sai ka tsallake gawawwakin, ka taka gawawwaki, a ɗauko wancan mai ɗan ran. A fara tsince su tukuna mota ta wuce. Sannan a tarkata gawawakin a zuba pick up. A kai su inda za a kai su kafin a samu masu su. To amma haka za ka samu masallacin gobe ka kalla. Sai dai kada ka zama cikin gawar da za a ƙirga gobe. Amma je kalla za gani gawawwaki daga suna rikici. Hai, baccin yayi yawa. Saboda haka nan farawa da shugaban mu Annabi Muhammad. Bato Badar.
Wantiha'an bil fatahil a'zam, fatahu Makka. Wato da Ramadana aka yi, me yake da suna, Badar, a Ramadana aka yi fatahu Makka. Ma'ana farkon yaƙi a Ramadana ne, ƙarshen yaƙi a Ramadana ne. Farko babban yaƙin da aka kafa gwamnatin musulunci da shi Ramadana ne, shine Badar. Wanda aka karɓi duniya kuma gaba ɗaya. Daga nan kawai abin da ya rage sai ‘yan tsalle-tsalle da ba za a rasawa, a durƙusar da can, a kwantar da can, amma an gama karɓan duniya, karɓan Ka'aba. An gama karɓan duniya. Duk a Ramadana aka karɓe su. Kai daga nan ma sai aka dakatar da aikace-aikacen manzo Allah, ka ce ka gama aikinka. Shirya, za a zo a tafi da kai. Shi na ka saukar da idza ja'a. Sai magana istigari, kai tana dai ka tarkata duka kayanka, duk komai kamar da shi inda yake, wannan kamar inda yake, jakada ya kusa zuwa, zai zo bana. Bana zai zo. Ba za ka je kai hajjin babbana. Ya je hajjin babbana. Wa dukhulun nasu fi dinillahi afwaja. Wa ma fati'al muslimuna, musulmai ba su gushe ba suna bin annabi, suna aiki da wannan Ramadana akan haka. A Ramadana wata dai na ayyuka, Ramadana wata dai na nasarori ga duk abin da aka tuso a gaba. Wa ma zalu yujahiduna a'da al-islami fi Ramadana hatta zamanina hadha. Wa fawqa dhalika jihadul muslim. Sama da wannan ma jihadin musulmi fi Ramadana wa jiddiyatuhu, da dagewansa, wa siqalu iradatihi, da goge niyyarsa da iniya fi shahri siyam. Wala taqafu inda haddil ma'arik al harbiyya, bai ta tsaya wurin faɗan doke-doke, kashe-kashe ba, bal ta ta'addaha ila jihadin nafsi. Wa mughalabati sha'awati, da murƙushe sha'awai, wal intisaru ala dawa'ir razila wa munkaratil aqwali wal af'ali. A taƙaice dai muna da halaye da ake koyo daga cikin abin da ake koyo a Ramadana, halaye wajen guda takwas. Banda na gaba fa. To ka ji wannan guda biyu gaskiya ne. To, ala ayyati hali, ala ayyati hali, Allah ka taimake mu. La ilaha illallah. Bismillah. الحمد لله صاحب الفضل والجود والإحسان. أحمده تعالى وأشكره وأسأله المزيد من فضله والتوفيق لنفحاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلم، أيها الصائم، واختم بما ينبغي أن يختم به. فما هو هذا؟ إذا أردت تقبيل عملك وترقيع خطئك فعليك بالاستغفار. فاختم به كل عمل تؤديه، فقد ختم به في الصلاة والحج وقيام الليل والمجالس. وبه ختم عمر محمد صلى الله عليه وسلم: فسبح بحمد ربك واستغفره. وبه يختم شهر رمضان. وقد كتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله إلى الأمصار يأمرهم بختم شهر رمضان بالاستغفار وصدقة الفطر. إن الاستغفار يسير في نطقه، عظيم في مدلوله وأثره، فقد جمع الله بينه وبين التوحيد كما في قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. وقال شيخ الإسلام: ومن هنا روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: ما رأيت أحدا أكثر أن يقول أستغفر الله وأتوب إليه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا أكمل الخلق إيمانا أكثرهم استغفارا. أكمل الخلق إيمانا أكثرهم استغفارا. ويروى من وصايا لقمان لابنه: يا بني، عود لسانك الاستغفار، Fa inna lillahi sa'atun la yazidu la yuraddu fannuha sa'ilan, la yardifnaha, la yuraddu fannuha sa'ilan, la yuruddu sa'ila fiha, la, هذا ليس, la yuruddu sa'ila fiha. Wa qala Qatadah rahimahullah: إن هذا القرآن يدلكم على دائكم ودوائكم. فأما دواؤكم فالذنوب, وأما داؤكم فالذنوب, وأما دواؤكم فالاستغفار. ألا فأكثروا من الاستغفار معشر المسلمين ليرقع أخطاءكم. وأكثروا من الاستغفار معشر الصائمين ليرقع ما انخرم من صيامكم. وبذكر الله عمر ما تطمئن القلوب، وعمر ما تطمئن القلوب، وبالاستغفار تنصرف الذنوب. وبعد، فحق على كل صائم أن يسأل نفسه: وماذا بقي له من آثار الصيام؟ وماذا سيخلفه في حسن الأخلاق وكريم الخلال؟ اختبر نفسك في الإخلاص في رمضان وبعد رمضان، وصارح نفسك عن المراقبة والحياء والحلم والكرم والجد والجهاد والبر والصلة والذكر والدعاء والتوبة والاستغفار ونحوها. ما حالها في رمضان وبعد رمضان؟ يقول ابن تيمية رحمه الله: شهادة التوحيد تفتح باب الخير، والاستغفار يغلق باب الشر. ويروى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: الغيبة تحرق الصيام والاستغفار يرقعه. فمن استطاع منكم أن يأتي بصيام مرقع فليفعل. A gurguje, ƙarashin abin da i gabata bayan roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa wa Annabi tsira da aminci da sahabbansa da sauran mabiyansa. ‘Yan uwa masu azumi, ko ɗan uwa mai azumi ko ‘yar uwa, wakhtim bima yanbaghi an yakhtima bihi. Ka yi ƙoƙari ka cika azuminka da abin da ya dace ka cika da shi. Me ya dace mutum ya cika azuminsa da shi? Idza aratta takmila amalika, idan kana son ƙarƙare aikinka kowanne, wa tarqi'i khata'ika, da face ma kurakuranka, fa alaika bil istighfar. Istighfari yana facewa mutum kurakuransa. Fakhtim bihi, ka ƙarƙare aikinka da shi, ainihin fakhtim bihi, fa khutima bihi kullu amalin. To, ko fakhtim ɗin ne bihi. Ka cikata duk wani aiki da kake yi da istighfari. Komai in kai ka gama ka biyo shi da istighfari. Faqad khutima bihi fi salat, da shi aka ƙare sallah. Da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai astaghfirullah, astaghfirullah. Wal hajji, haka hajji. In mutane za su dawo daga haji suna at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna. Wa qiyamul layl, in an yi qiyamul layli an gama istighfari ake. Qalilun min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Yadda aka kwana ana qiyamul layli, shi yasa kullum ake cewa na yara bata fai ainihin me kyau take bata ƙarko. Kaga yadda ake zuwa yaran nan ka gansu a masallaci su baka sha'awa. Duk faɗan da kake kana jin daɗin ganin suna wannan walwalan. To amma sai ka ga asarar da suke. In an yi sahur an gama, ko kafin sahur, ko daidai lokacin sahur ɗin nan, ana gama sahur, yadda ake gudu wurin kulan abinci haka ya kamata a gudu a dawo cikin masallaci. Ba wai don kun dami mutane da tsalle-tsalle ne ba. Ku gudu zuwa masallaci, astaghfirullah, astaghfirullah, kun zama bayin Allah. Qalilun min al-laili ma yahja'un. To an ɗan kwamanta, an ɗan ritsa ɗan kaɗan gwargwado yadda muke gani a irin namu na wannan zamani.
Kaga kun ɗan yi baccin nan ɗan kaɗan, to saboda kana an ce an ci sahur ɗin nan minti 5 ya isa, shaf shaf ka gama cin abinci, maza sahun farko. In bai samu ba sahu mai bi inda kake zaune dai kawai ka kama kai kuma astaghfirullah. Kai ma ka zama su. Qalilun min al-layli ma yahja'u wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kai ma ka zama su astaghfirullah. Ko Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta, anta khalaqtana, waye waye. Kai irin istighfarin da ya ma sauƙi a lokacin nan kai ta tayi, kai ta tayi. A lokacin nan ka tuna addininka. Ka tuna iyayenka. Ka tuno mu ka samu cikin du'a a daidai wannan lokacin. Zai yiwu Allah ya wanke ma zuciyarka a daidai wannan lokacin. Kai irin wani sa'a Allah ya karɓar mana aikinka. Ko ya karɓar wani daga cikin aikinmu gaba ɗaya du'a'in da mu shigo ciki. Amma kar ku yadda manya a ce a zauna ai sahur a gama kama tattaunawa. Ai kaza kaza kaza. Ai an gama cin abinci? Ha, masallaci. Na'am.
Can sahun gaba in ka zo shiga sai ka ga ana ce maka wai akwai mai waje ko ba kowa a wajen.
Eh. A'a, akwai misalin an riga an ajiye. Ka san ai aure yanzu misalin in ka je gidan gwamna kana zuwa a kowace kujera ka zauna? Ko ba in ka je yanzu gidan gwamna misalin ana zaune ana mitin sai ka wuce an gwamna ya kira mitin. A ina kake tsayawa? Inda aka tanada muku. Amma ba ka ce ga wata kujera can babba ba kowa kai. Haba. Tsarin addini ya wuce na duniya tukun. Tunda wannan addini ba da jahilci ake tafiya da sau nawa za ka ji an yi rafkanuwa saboda masu nema su shiga wurin ɗin sun shiga su kuma ba su aure suke ba. Kai liman abun duniya ya dame ka kana zaune ka tashi a ce subhanallahi, ka zauna a ce kaga kabli ta kama ka, kana daddafawa za ka ji bayan Allah sun ce subhanallahi. To ma akwai tashoshi da suke zuwa suna zama. Ba ku daina ɗaga kanku. Musamman yanzu kuna wata rana wurin naku ne. Wata rana wurin naku ne. In ba don kaddara bayan da yanzu ba na kan wannan member. Sau nawa in tsallake, sau nawa in tsallake. Ku ne a wurin ɗin da na ɗauki bi sai a bi ka. Ku yi ɗa'a wa iyayenku, ainihin ku yi ɗa'a wa na gabanku, na bayan ku sai su muku ɗa'a. Amma daga inda ka zo ka ce ba wani a ina aya ina hadisi. Wannan kuma sai a ce Allah ya gafarta malam. Yanzu abin da za a yi bar mana masallacin nan kawai. Mu ba mu shirya muƙabala ba. Na'am. A to ai kaga zaka ci naman mu. Mu a nan masallacin ba a haka. Sai ka tambayi abin da ya dame ka. In ma rikici kuka yi da wane, ɗauko rikici sai ya yi muku hukunci. A'a, na ce maka dai irin sigan tambayan ne da kai ta kai baka ma yadda kai kuskure ba. Ina son ka yadda kai kuskure. Baka yi ba. To shi kenan bar magana. Nan ba a ce jiya wane da matsala ta faru. Wani malami ya ce kaza da ce mu ba malamai ne ba. Kana da matsala, yi tambaya kai tsaye matsalan ka, kada kai tambaya kana gugun zana. Eh, yanzu ku yi haƙuri, za mu yi mu ƙara lokaci ya yi nisa. Eh, ku yi haƙuri.
Yanayin mu yanzu irin abincin da muke ci ba shi ke kawo mana wannan matsalolin yau ba.
Eh. Ai na faɗi tun da su ka dawo da baya kamar yanzu ka zo ga kasan farko kuma. Shi yasa na ce yanzu tambayan ta ƙare, duk tambayan da za a kila ka tada shi duk fuzulu. Wancan abin da ya gabata ne kowa yana so san shi. Na sani, ni ma ina so sana, amma ba zan koma baya ba. Yanzu dai abin da ake magana, ku ji yadda kuka ji maganganun na baya, to wannan ma ku ji shi da kyau. Kuma ku ɗora mana yaranmu a kai dottawa. Mu dottawa mu hau kai, idan muka hau kai za su hau. Idan muna yi, muna yi za su hau. Kafin mu samo su ne har mu zama mutanen kirkin da muna yi sun biyo mu shine za a daɗe. Sai mu haɗa da tattaro su, kila mutum ba zai kai labarai da za su goge ba. Don haka nan istighfari idan aka yi sahur aka ƙare kada a ce za a ɗan rantsa. Ko a 'yan gida wanda suke gida ana yin sahur mutum ya gama sahur aka kawar da kwanukan sahur ɗin sai ga mutum ya kashin gida. In ba sa ba labarin duniya ya shigo, in ba sa ba ya ɗauko waya ya kama danne danne. Ina ruwanka da duniya lokacin? Alaƙan ka alaƙantar da kanka ga Allah.
A lokacin nan ka gama sauƙin nan ibada, ka dinga ce Allah tuba nake. Allah tuba nake. Allah tuba nake. Kaman ba ku ɗauki maganan da muhimmanci ba. Ita ce fa facin abubuwan da muka aikata. Kusan wannan maudu'in ɗin kusan yana iya ba don wa'ancan kowanne zaman kansa ka ce yana neman shafe wa'ancan ɗin duka. In kun lura da shi da kyau, illa an saba da shi ne istighfari. Ka cika ta wannan kamar yadda hajji haka, haka majalisa, haka ainihin wabihi khatama Umar Muhammad. Da shi aka kare rayuwar Annabi Muhammadu. Wato nan da san kila kamar kun gaji, amma dai bai kamata ku gaji da wannan ba. Rayuwar Annabi ba ana shekara 60 da kaza ba. Ya ɗauki kashin farko, ya sake ɗaukan kashi na biyu, kashin na uku da istighfari ya ƙare shi. Ya kamata tsofaffi yanzu mutum ya yi zo ƙarshen na lokaci lokaci istighfari ainihin ya yi, Allah ya sa mutum ya kai, wanda bai kai ba ma ba nemi gafaran, tun da kai kila daure za ka mutu. Da ya Allah ya barka ka rayu ka kai irin su Malam Umaru. Kuna gano shi ta yan kusa kusa ko? Yanzu kana ga za ka kai wannan tsoho? Shin ba sa ba kai da wuya ka kai shi. To amma shi Allah ya bashi duk abin da Allah ke mutane, gashi na ya masa, gashi na a zaune. Ko ga in ka duba can kwanan ga wani tsoho can zaune kan kujera, da wuya ka kai shi. Can na wancan na kusa da kan kujeran na waje, da wuya ka kai shi. Kai kila ba za ka kai shi ba, dandanan yanzu nan za ka ji an sharɓe ka kawai kai ka wuce. To amma shi Allah ya ba shi damar da bai baka ba. Kaga yanzu irin tsofaffi da mai magana. Da mai magana. Lokaci ya yi wanda mutum zai zama rayuwanmu mu karyo mu rabu da dukkan komai, duk abin da za a kawo nan ba maganan Allah ne ba, in ba abin da zai taimaki addini ne ba, zai taimaki al'umma Annabi Muhammadu ba, ba mu da bukatansa, ku cire shi ku kai shi nesa. Ku kai shi nesa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Rayuwan kawai da stress da ruku'u da sujada da wane ne, kusan mafi yawanci istighfari ke yi. Rayuwar shi ta ƙarshe da istighfari aka kare ta. To ka kuwa mutum wannan kaɗai ya ishe kai zama ma formulan komai ka kare shi da istighfari. Wa bihi yahtimu shahru Ramadan. Da shi yake kare wata Ramadana. Wa qad kataba Umar bin Abdul Aziz ila al-amsari bi amrihim, da umandan su, bi khatami shahri Ramadana bil istighfari. A ƙarƙare watan Ramadana da istighfarori da sadakan fidda kai. Mana ai ba za ka ga da an ciyo an ga wata za a dinga Allahu akbar, Allahu akbar, la ila haka istighfari. Wannan daren da shi ake raya daren da istighfari. Rashin control ne da ba a da shi yasa ya janye mu ce to yanzu an ga wata, tarawihi in mun ce za mu yi ma ga yadda zai zama, wanda za su kwana masallaci duk ku zo nan mu zauna. Wasu kila ‘yan tambayoyi da za a tara ba za a iya amsa su a wancan lokacin ba, kila a samu daman amsa su, amma dai kila ga wani hadisi ɗaya na manzon Allah mu a yi sharhinsa, a yi bayaninsa, kuma daga yanzu an yi ban kwana, ku sauka lafiya. Kila baɗi ku tadda mu, kila baɗi ba za ku tadda mu ba. Innal istighfara yasiru fi nutqihi, ai mai sauƙi ne a faɗin astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina wahalan. Azimun fi madalulihi, ishara sana da girma wa asarihi. Faqad jama'a Allahu bainahu wa bainat tauhidi, kama ya hada shi tsakanin da ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Da tauhidi aka hada istighfari. Shaykhul Islam ce wa min huna rawa Abu Hurairata radiyallahu ma ra'aitu adan akthara an yaqul, banga wani da ifi yawan faɗi inji Abu Huraira, astaghfirullah wa atubu ilayhi min rasulullah, irin manzon Allah. Dukkan sahabban nan ya mafi su abun din haka. Yawan faɗi ce ban ga mahaluki a duniya mai yawan faɗin irin wannan kalma irin manzon Allah. Ka tuna gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yaya mu da ba mu san a ina ma muke ba. Fa hadha akmalul khalqi imanan aktharuhum istighfaran. Wannan wanda ya fi mutane imani ya fi su yawan neman gafara. Wani labarin ya zo wasayar Luqmanu ga ɗansa.
Wanda kullum ya kamata dattawa suna zaunar da 'ya'ya, ku kuma 'ya'ya dattawa suka zaunar da ku, ku dinga jin maganarsu. Ba wani abu suke nema a gare ku ba, ba su neman komai a hannunku. Ya bunayya awwid lisanaka al-istighfar. 'Ya'ya, ainihin 'ya'yana, kusa ka saba wa kanka istighfari. Ku saba wa kanka subhanallahi wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kalimatani khafifatani thaqilatani fil mizan, khafifatani ala lisan. Lokacin da ya gama a tattaro suna subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Awwal lisanaka al-istighfara fa inna lillahi sa'at la yaruddu sa'ilan fiha. Allah na da lokaci ainihin baya mai da mai roƙo a lokacin. Qatada, Allah ji kansa, yana cewa inna hadha alquran yadulluka ala da'ika. Qur'ani nan na nuna ma ciwowwakinka wa dawa'ika, da maganinku, da ciwowwakinku da magungunanku. Fa amma da'ukum, ciyonku babban, fadhunub, wa amma dawa'ukum fal istighfar. Ku yawaita istighfari, ainihin ku yawaita daga istighfari, yan uwa musulmai, liyarqa akhta'ukum, don kurakuranku Allah ya gyara su, don Allah ya face mana barakoki da muke sabo. Wa akthiru min al istighfari ma'ashara sa'imin, musamman masu azumi ku yawaita istighfari. Liyarqa man kharama, don a gyara abun da ya balgace ainihin min siyamikum. Wa bi dhikrillahi umira ma umurun wa bi dhikrillahi umru ma tatma'innul qulub. Ainihin da ambaton Allah akwai rayuwan abun da zuciya take nitsuwa da shi. Wa bil istighfari tansarimu dhunub. Wa ba'da fa haqqun ala kulli sa'ibin an yas'ala nafsahu, ya roƙa wa kansa wa ko ya tambayi kansa, madha baqiya lahu min athar siyam. Wayannan mun kawo atharu siyamu, alamomi a wajen guda kusan tara ne inji wani. Wa madha sayakhlifuhu, me zai biyo baya fi husnil akhlaqi wa karimil khilali. Iktabir nafsaka fil ikhlasi, kaga ikhlasi a ina kake na Ramadana da sauran abin da biyo bayan ikhlasi da tuba da neman gafara, tunda su ne ya maimaita su. Ibnu Taymiyya yana cewa shahadatu tauhidi taftahu babul khair. Kalman tauhidi na buɗe hanyar alheri. Wal istighfaru yaghliqu babash sharri. Ruwaya ta zo daga Abu Huraira, qala al-ghibatu tahriqu siyam. Cin naman mutane na babbake azumi, na ƙone shi. Wal istighfaru yarqa'uhu, istighfari na face shi. Faman istata'a minkum an ya'tiya bi siyamin murakka'in falyaf'al. In ko mutum yana so ya kai azumin sa fatattakakke, ko aka ce ratattakakke, ko ina ya faffashe, to yayi. Amma yana so ya kai azumin sa cikakke, ya yawaita istighfari. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من جميع الذنوب والخطايا. اللهم.